أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau muna Alhamis 18 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da 28 ga watan uku, shekara ta 2024. Darasinmu na tafsiri, muna cikin Suratul Ma'ida, kuma muna bayani akan aya ta uku a cikin wannan sura, wato ayar hurrimat alaikum. Mun yi tafsirinta, kuma muka ce ita wannan aya ta ƙunshi karatuttuka da yawa, wato wasu darussa wanda za a fa'idanta masu yawa a cikin ita wannan aya. Da haka darussan za mu bi ɗaya bayan ɗaya insha Allah Tabaraka wa ta'ala, domin akwai fa'idoji da yawa da za mu ƙunsa a ciki. Na farko dai, Allah ta'ala ya ce hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa la'amul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bi. Wannan wato an yi magana su a cikin surat, an yi magana akan wannan mas'alar su a cikin Suratul Baqara. Abu na biyu shine wal munkhaniqatu, an haramta muku cin naman dabba da ta yi mushe khanqan, ta hanyar shaƙewa. Wani ne ta ƙarfin tsiya ya kama ta yi shaƙe ta ta mutu, ko ku a'a ita ce take ɗaure ta shaƙe kanta ta mutu, ko kuma ta sa kanta ne tsakanin wani gini da wani gini, sai ya zamana da ta shiga kuma ta kasa fitowa, ko garin fitowa ta shaƙe kanta ta kasa gaba ta kasa baya, sai ta mutu sababin wannan. To wannan ita ake cewa almunkhaniqa. Qatadatu ya ce mutanen jahiliya sun kasance da bayan ka akuya suke ba, shaƙe ta suke, ko akuya ko wata dabba sai su shaƙe ta, in ta mutu kuma sai su ci, bayan ka ba. Saboda haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta in aka kashe dabba ta hanyar shaƙewa, to wannan ita ma hukuncinta hukuncin mushe ne, ba za a ci ba. A na uku sai aka ce almauquzatu. Almauquza wato ita ce wadda aka jefe ta da dutse ko aka dake ta da sanda ta mutu ba tare da yankawa ba. Wannan ita ce almauquza, ta mutu ba tare da yankawa ba ta hanyar wannan duka din. Saboda haka shi ma aka ce ahalul jahiliya suna yin haka, sai a zo a daki dabba ta mutu sai a ci, ko a harbe ta da dutse ta mutu sai a ci. Saboda haka shi ma musulunci ya ce ba a yadda ba. Imamu Dhahak ya ce kanu yadribuna al'an'ama bil khashabi, sun kasance suna samo tamka, katako ko wani itace, su samo shi su ta dukan dabba har ta mutu sai su ci a jahiliya. To sai musulunci ya hana. A hadisi ya zo cikin Sahih Muslim daga Adi bin Hatim, ya ce nace ya Rasulullah alaika salatu wassalam, fa inni armi bil mi'rad saida fa usiba. Ya Rasulullah alaika salatu wassalam, nakan jefi wato farauta, in jefe ta da mi'rad. Mi'rad suka ce shine Ice ne wanda yake mai sanda ce wadda an ɗan haɗa ta da ƙarfe ta gefenta, an sa mata ƙarfe haka, amma sanda ce. To ya ce ina jifan farauta da wannan icen ko wannan sandar. Wasu kuma suka ce a'a, kawai sanda mai nauyi ita ce al-mi'rad. So da haka sai in jefe ta, idan na jefe ta fa khazaka, sai ya zama ya ɗan fitan mata da jini, mana ya ɗan ɓula, ya ɗan shige ta, ya ɗan ɓula ta, ya fitar da jini. Ko ya ce fa usiba kai shi, ya ce sai in dace in na jefe ta ɗin ya same ta. To me matsayin wannan dabbar in na same ta a farauta? Sai manzo Allah sai ce idza ramaita bil mi'rad, idan kai jifa da wannan itan, wannan sandar wadda aka haɗa ta da ƙarfe mai kaifi aka sa mata a gefenta, to in ya dace ka jefi farauta, fa khazaka, sai ya zama ya cake shi har ya ɓula shi, ya fitar masa da jini, to fa kulu, ka ci, ba matsala. Amma wa in asabahu bi ardihi fala ta'kuluhu, amma idan ka jefa sandar sai ya zama ba ɓangaren da aka sa ƙarfen nan ne ya taɓa dabbar ba, sai ya zama ɓangaren faɗin ne, to ta zama mawquzatu kenan, ta zama wanda aka daka da sanda. An fahimta? Yanzu wannan ce sandar misali, da ta zama wannan ce sandar, sai aka rarake nan misali, sai aka samu wani ƙarfe mai kaifi, sai aka saka shi a nan, sai aka ɗaure. Da aka ɗaure aka naɗe yadda ba zai fita ba, da ka gano farautar sai ka jefa, da ka jefa sai ya zama wannan ƙarfen da ka caki a nan shi ya je ya caki dabbar, to wannan farauta ce. Amma da aka je ya katantanwa abin da ka jefa, sai ya zama inda ba ƙarfen da ya dake ta, faɗin sanda ne ya dake ta, ta faɗi ta mutu, to kakkaci. Shine wa in asabahu bi ardihi fala ta'kuluhu, in faɗin sandan ne ya same shi ba ɓangaren da aka sa wannan ƙarfen, to kada ka ci. Saboda haka a wata riwayar ma manzo Allah sai ce fa innahu waqizun, daidai yake da wanda ya zo ya sa sanda irin yadda suke a jahiliya su daki dabba ta mutu su ci. An fahimta? Abu Amr Al-Hafiz Ibnu Abdul Barri kenan ya ce malamai sun saba jiya da yau a cikin sha'anin farauta da bindiga, da yin farauta da dutse, da yin farauta da ita wannan sanda al-mi'rad ɗin nan. Saboda haka wanda suka tafi cewar bindiga da dutse da mi'rad dukkaninsa waƙiz ne, kamar duka ne da sanda, ba su halatta ba, sai dai idan da ka jefe shi bai mutu ba. Saboda haka da ka zo ka riske shi da rai sai ka yanka shi, to wannan shikenan. Abinda akan yadda aka rawaito daga sayyidina Abdullahi dan Umar, kuma wannan ita ce magana Imam Malik da Abi Hanifa da almajiransa da Imam Sauri da kuma Imam Shafi. Amma mutanen Sham sun saba musu cikin haka. Al-Auza'i ya faɗa a cikin Mi'raj irin abin da hadisin nan na Muslim ya faɗa. Kulluhu khazaqun, idan ya huda shi ai ya fitar masa da jini to ka ci, idan kowa bai masa haka ba to kakkaci. Aiki da wannan hadisin kuma shine abin da yake abin da jamhur din suka tafi akai. To al-mawquzatu kenan. Yawwa, an ji wato wadda in an da ketan ba za a ci ba da wadda kuma za a ci. To ta huɗu sai aka ce al-mutaraddiyatu. Ita kuma al-mutaraddiyatu ita ce wadda ta gangaro minal uluwi ila safali, daga sama zuwa ƙasa, fata mutu sai ta mutu. Kana zalika min jabal, faɗowar da ta ita wannan dabbar daga dutse ne ta sirmiyo ko au fi bi'irin, ko kuma a rijiya ta faɗa da ta sirmiyo, wa nahwihi da makamancin wannan. An fahimta? Alhaji ka duba wayarka. Wa hiya muta'alliqatun min ar-rada wa huwa al-halak. Ita kalmar tana daga rada ne, shine halaka ko shine ce mutaraddiyatu. To sawa'an ita dabbar da kanta ta faɗo ko kuma wani ne ya faɗo da ita. An fahimta? Ko kuma a'a, dabbar tana sama, da tana sama sai ka harbe ta, sai aka harbe ta, da aka harbe ta sai ta faɗo daga dutsen, ita ma dai duk ta haramta. An fahimta? Me yasa Ita ma ta haramta saboda me? Li'annahu rubbama mata bis sadamati wa taraddi la bis sahmi. Ta yu ba kibiyar ka ce ta kashe ta ba, wannan haɗowar da ta ne ta karya wuya ta mutu, ba kibiyar ce ta kashe ta ba. Kaga ta zama mutaraddiyatu kenan. An fahimta? Shi yasa hadisi ya zo, Annabi sai ya ce wa in wajadtahu gariqan fil ma'i fala ta'kulu. In ka samu abun farautar da ka harbe shi, sai ka same shi ya dilmiya a cikin ruwa, to kakkaci, fa innaka la tadri alma'u qatalahu aw sahabuka. Dan baka sani ba kibiyar ka ce ta kashe dabbar ko kuma ruwan ne. An fahimta? Hadisin Muslim ko? A zamanin jahiliya, su mutanen jahiliya suna cin dabbar da ta faɗo. Saboda haka su abin da yake mushe a gunsu kawai, a gunsu guda ɗaya ne, shine dabbar da ta yi rashin lafiya, ta yi rashin lafiya ta mutu. Wannan su a gunsu ita kaɗai ce mushi. Amma duk waɗannan subobi da aka siffanto, yawwa, almunkhaniqatu, almawquzatu, almutaraddiyatu, annadiyatu, duk a gunsu su ba mushe ba ne ba. An fahimta? Yawwa, su a gunsu yadda da shi da a sa wuƙa a yanka duk ɗaya. An fahimta? Saboda haka sai shari'a ta iyakance yanka a cikin wata sufa keɓantacciya a bisa yadda bayanin yankan zai zo shi kansa. An fahimta? Shauran duk da ba wannan ba kuma suka zama mushe ne. Kuma wannan duka yana daga cikin muhukam, ba wani abu da aka shafe har yanzu, an gamu akan haka. To sai kuma annadihatu. Ita kuma annadihatu ita ce akuyar da wato wata akuya za ta soke ta da ƙaho sai ta kashe ta. Wannan ita ce annadiyatu kenan, ita ma duka mushe ce. Sai kowa ma akalar sabu'u, abin da sabu'u ya ci, mana dukkan ma'abucin fira da farauta na daga namun dawa. Ina misali, kaman zaki, an fahimta, kaman damusa, kaman kura, kaman dila da makamancin waɗannan, dukkaninsu zunabin ne minas sibai. Da haka idan suka kama dabba suka ci, to ita ma ba za a ci ba. An fahimta? Wa ma akala sab'u, wa ma akala sab'u, an fahimta? Wato abin da ya ci kenan. Ai shi yasa suka ce akwai idmari a cikin zance, akwai wani abu da aka ɓoye. Ai wa ma akala minhu sab'u, dan aka ce wa ma akala sab'u, ai ya ci ya cinye ma gaba ɗaya, ba komai, ko bai bar komai ba. Amma wa ma akala minhu sab'u, da abin da zaki ya ci wani abu a ciki ya bari, ina ba ta an fahimta. Yawwa, to shi ba za a ci ba. Sai aka ce illa ma zakkaitu. Duk abubuwan nan da aka faɗa, to in aka zo aka riske su da rai aka yanka, wancan hukuncin an ɗauke shi. An fahimta? Wadda ta faɗo daga sama, da ta faɗo daga sama sai aka zo aka same ta da rai, an fahimta, sai a yanka ta. Wadda ta shaƙe kanta aka zo aka same ta da rai, sai aka yanka, shikenan, haramci ya ɗauki. Duk waɗannan ɗina aka zo aka yanka su, to magana ta ƙare. An fahimta? Fa inna zakata amilatun fihi, yankan nan zai yi aiki a cikin wannan dabbar. An fahimta? Yawwa, yankan nan zai yi aiki a cikin wannan dabbar, saboda wannan istisna'i da aka yi, illa ma zakkaitum. An fahimta? Ba zai yi a ce wannan istisna'in munƙadi ba ne sai da dalili wanda ya wajaba a miƙa masa wuya. Da haka istisna'i ne a muttasili. A Abi Dalhat al-Asadi ya ce na tambayi sai na Abdullahi dan Abbas game da kura da ta kama akuya sai ta fasa cikinta har sai da kayan cikin akuyar suka fito, amma kuma tare da haka sai na riski akuyar kafin ta mutu sai na yanka ta, ya za a yi? Sai na Abdullahi ɗan Abbas ya ce kul kul, ka ci, Amma wa man tasara min qusbiha fala ta'kul. Abinda ya bayyana ya fito ya daga kayan cikin nata, kakkaci wannan. An fahimta? Yawwa, ka zo ka riske ta bata mutu ba, gashi har an fasa cikin ta, amma ka zo ka riske ta da rai, to sai ka yanka ta. Gurin da zaka yanka lafiya lau, bata taba nan ba, sai ka yanka ta. Da ka yanka ta ta mutu da wannan yankan, sai na wula da ya ce ka ci, ce amma inda ta fasa ɗin nan kayan cikin ya fito nan gurin kakkaci. Ishaqu bin Rahawiya ya ce sunna a sha'anin akuya ya tabbata a yadda sai na Abdullahi dan Abbas ɗin nan ya wasafta. Fa innaha wa in kharajat masarinuha fa innaha hayyatun ba'du. Yace ko kayan cikinta sun fito, to dai tana nan da rai tunda bata mutu ba. An fahimta? Wa mawdi'uz zakati min hasalimun, gunda za a yanka kuma lafiya kalau, lafiya lau. Yace abin da kawai za a lura da shi, wa inna ma yunzaru inda zabiya ahayyatun hiya amma yitatu. Kawai dabbar da za a yanka, lokacin da za a yanka ta, abin da za a lura da shi tana da rai ko ta mutu. An fahimta? In tana da rai, wala yunzaru ila fi'li hal ya ishi misla, ba za a kalli cewa to ai wannan an mata lahani, wannan za ta iya rayuwa ko ba. In dai da ran kawai shikenan, magana ta kare. Wa man khalafa hadha faqad khalafa sunnata min jumhuris sahabati wa ammatil ulama. Wanda ya saba wannan, inji Ishaqu dan Rahawiya, ya ce ya saba wa wato sunna, ya saba wa jamhurin sahabbai da mafi yawan malamai. Zuwa haka Ibnu Habibin ya tafi, Almaliki kenan, kuma an ambata haka daga almajiran Imam Malik, kuma shine maganar Ibnu Wahabin da ashharu da abin da yake mafi shahara kuma daga mazhabin Imam Shafi'i. Duk da su a mazhabin Imam Shafi'i suna da wata magana ba wannan ba, duk da dai cewar waccan din ita ce abin da yake wato abin da ya tabbata. Malamanmu, in ji Imamul Qurtubi, Malikawa kenan, ya ce sun yi itlaqi akan mara lafiya, cewar mara lafiya dabba, kana da dabba sai zama ba ta da lafiya, to ya halatta a yanka ta walau asharafat alal mauti, ko ta fara farfarfar, idanta ya fara kakkafewa, za ta mutu, to ya halatta a yanka ta idza kanat fiha baqiyatu hayatin, in dai da wancan rayuwa. Ba za a zuba mata ido a ce shikenan a zuba mata ido ta mutu ba. An dai za a more ta a yanka ta, to a yanka ta din za a yi amfani da ita. An fahimta? To, illa ma zakkaitu, sai abin da kuka yanka. Wai yankan nan da ake na dabbobi haka kawai ake yin sadaka, ko kuma shari'a ta aje wani tsari wanda ya wajaba a bi shi wajen yanka dabba, kowane yanka na layya, na suna, na yanka kaza da zakara da shauran duk abin da za a yanka? Shin kawai daga ka iya karatun yanka shikenan za a yanka, ko akwai wani tsari da shari'a ta ajiye wanda za a yi yanka a kansa? Ko illa ma zakkaitu. To shikenan, a mun yawa mun dan bayani akan sha'anin yanka ɗin. Mas'ala ta takwas kenan. Illa ma zakkaitu. Az-zakatu fi kalamil arab shine az-zabhu. Ya ce az-zakatu da zal ala zancen Laraba shine yanka kenan. An fahimta? A hadisi manzo Allah sallallahu alaihi ya amfani da wannan kalmar, zakatul janini zakatu ummi, ko yanka jariri na dabba yankan uwarsa, ma'ana an yanka uwar to kamar an yanka ɗan cikin. An fahimta? Haka manzo Allah sallallahu alaihi faɗa. Saboda haka yayi amfani da kalmar illa ma zakkaitum din gata a cikin hadisi, yanka kenan. Kuma wannan magana shine, wannan hadisi shine abin da jama'ar malamai suka yi riko da shi, sai ko abin da aka rawaito daga Abi Hanifa ya ɗan yi tafsili kaɗan. Abu Hanifa ya ce idan jariri ya fito daga cikin uwarsa mushe, to bai halatta a ci ba. Ya ce da anna zakata nafsin la takunu zakatu nafsaini, dan yanka rai ƙwaya ɗaya ba za ta zama yankan rai ƙwaya biyu ba.
Ibn al-Munzir ya ce a cikin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanka jariri, yankan uwa shine yankan jariri na cikin ita dabba kenan. To akwai hujja cewar wato janini ɗin nan daban kuma uwar daban. Da haka waɗanda suka ce ai in an yanka ba zai yi a yanka abu ɗaya kuma ya zama yankan rai guda biyu ba, sai sun yi kuskure. Dan yanzu idan aka samu baiwa tana da ciki sai aka yanta ta, to nan ita aka yanta amma har ɗan cikin. An fahimta? Kaga an yanta rai ƙwaya ɗaya amma kuma rai biyu ya yantu a ƙarƙashin haka. Haka ne? To da haka to shi ma nan an yanka ƙwaya ɗaya, ita ma shi ma ɗan cikin yayon. Amma dai ahalul ilmi sun gamu, idan ɗan ya fito da rai bayan an yanka uwar sai ta haifi ɗan sai ya fito da rai, to wannan kuma al'amari ya sha bamban. Yawwa, kowa yankansa mustaƙilli za a yi masa. An fahimta? In ya fito da rai, in dai za a to sai dai a sake yanka shi. An fahimta? In ya fito da rai. Sai dai inda suka yi saɓani, idan aka yanka dabbar a cikinta akwai jaririn, to shine suka yi saɓani. Imamu na Imam Malik da almajiransa gaba ɗaya suka ce in dai an yanka uwar shi kenan, in ɗan jaririn ya cika halitta, gashinsa ya tsuro, to wannan wato ya yanku shi kenan, ba wata magana. An fahimta? Amma in ya fito kuma ya zama yana motsi, to wannan shi ma sai a yanka shi. Amma in ya riga su da ransa da ya fito kuma ya rasu, sai shi kenan ba matsala, ukila. An fahimta? Sai a ci shi ma a riskar da shi da naman uwarsa ko? To wannan kenan. A zakkaitum, malamai sai suka saba cikin abin da za a yi yanka da shi. Da me da me ake yin yanka, abubuwan da ya halatta a yanka da su. Abin da ya sa akwai wani yanayi da ka iya zuwa, dabba tana rashin lafiya, tana wuri-wuri za ta mutu, ko? Kuma sai zama abin da aka saba da shi na yanka babu a kusa, ko? Ba wuƙa. Gashi kuma aka ce za a ɗau lokaci za a iya rasa ta. To shine da me da menene wai shari'a ta yadda a yi yankan dabba da shi. Ina fata an bayyana. To abin da malamai suke kai shine dukkan abin da ya yanke audaja, wato jijiyoyin nan guda biyu, akwai ɗaya a nan ɗaya a nan ko? Su ne audat. To duk abin da ya yanke su ya kwarayar da jini, to wannan yana daga cikin abin da za a iya yanka da shi. Ma khala sinna wal azm, in ka cire haƙori da ƙashi. An fahimta? Ba za ka ce to tunda ba abu kama wuyan kawai ka farka da haƙori, ba a yadda ba. Ko kuma a sa ƙashi a yanka, ba a alaha za ta wataratil atharu, kuma wa qala bihi fuqaha'ul amsar. A haƙori da farce an hana su amfani da su, su ma sai malamai suka ce gairul manzu aini. An fahimta? Wanda ba a cire su ba. In haƙorin ba a jikin baki yake ba, an cire shi haka a ƙasa, to su ba za a iya yi da shi, in ji wasu malamai. An fahimta? Amma haƙori yana jikin baki, a sa baki a farka, shi aka hana. Shi ma ƙashin suka ce in ba cire shi aka yi ba. An fahimta? Kamar yadda za mu dinga jin ƙarin bayani. Abin da ya sa in aka ce za a kama dabba a farka ta da haƙori, to wannan ta zama munhaniqatu kenan. Ta zama wanda aka shaƙe ta aka kashe ta ita ma. Ina ba ta an fahimta. Yawwa, ta shiga cikin wannan haramcin. Haka sai na Abdullahi dan Abbas ya ce zalikal khanqu. An fahimta? Wannan khanqu ne. Amma wanda aka cire su aka raba su da jiki, iza farayal audaja, in dai sun iya yanka waɗannan jijiyoyin guda biyu, to za a iya amfani da su. Wanda suka yi magana wannan akwai Ibrahimun Nakha'i, Hasan al-Basri, Layth ibn Sa'ad da waninsu. Hujjar su hadisin Rafi'u bin Khadijin gashi nan. Shi Rafi'u dan Khadijin ya ce nace ya Rasulullah alayka salatu wassalam, inna mulaqul aduwi gadan, za mu haɗu da magauta gobe, walaysat ma'ana mudan, gashi ba mu da takobi, ba mu da wuƙa a hannunmu, To da haka fa nuzakki bil li'i ya Rasulullah alaihi wasallam, ma yanka da bawar rake. An fahimta? A yana da kaifi ko?
Yana da shi.
Yawwa, ma yanka dabba da bawar rake, shi suke cewa alli da Larabci. To sai ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin Muwaɗɗa kuma wata mace ce, wata kuyanga ce ta Ka'ab ibn Malik, tana masa kiwon dabbobi a Sal'u, guri ne ko bisal'in ila wadil aqiqi ka ibu hanantu ilaihi wal fuadu ka ibu ko ji Ibrahim. To Sal'u ɗin nan ta ne masa kiwo a Sal'u. Saboda haka sai wata akuya sai zama da ta kamu da rashin lafiya. Ta ce sai na riske ta, sai na yanka ta da dutse, na samu dutse na yanka ta da shi. Sai aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam meye matsayin wannan dabba da aka yanka da dutse. Sai manzo Allah sai ce la ba'asa biha, ba laifi da ita, wa kuluha, ku ci. An fahimta? Wani ya tambaya ma yi yanka da dutse ko mu tsaga sanda, in muka tsaga sanda mu samu dabba mu yanka ta da tsagin sandan nan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ajil wa arin ma an hara dama wa zikra smullahi alaihi fakul. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yi gaggawa in dabba ta shiga cikin yanayi na sharafa za ta mutu, yi gaggawa ka yanka da dutsen ko da tsagin sandar, in ba haka ba ta halaka. Wa'arin ima zaka halaka ta da abin da yake hannunka na sandar ko dutsen. Manzo Allah sai ce abin da duk ya zubar da jini aka ambaci sunan Allah a kansa fakul, to ka ci. Laisa sinna wa zufura, amma banda yawa, banda laisa sinnu wa zufur ko banda kashi, banda haƙori, yawa banda haƙori banda farci, yawa shine banda haƙori banda farci. Sai manzo Allah sai ce wa sa'uhaddisuka, kuma zan baka bayani akan me yasa nace banda haƙori banda farci. Sai ya ce wa amma sunnu, shi haƙori fa azumun kashi ne, wa amma zufuru shi kuma zafuru shi kuma farce fa mudal habashati, mutanen Habasha ne suke amfani da shi a matsayin wuƙarsu. An fahimta? Hadisin Imam Muslim ne. To wannan kenan, an ji cewar yanka in ya kama duk abin da zai yanke audat, waɗannan jijiyoyin, ya zuba ya shararar da jini, muddin ba waɗannan abubuwa guda biyu da aka faɗa ba, za a iya amfani da shi idan larura ta kama ko? To yanzu kuma sai magana akan gurin da ake yankewa ɗin an zo yanka dabbar. An fahimta? Da kuma wata matsala ce in an samu wajen yankan, yaya za a yi? Akwai wani yanayi da za a yi garin yanka an samu mistake dabba ta zama mushe ba za a ci ba, ko kuwa a'a ba wannan yanayin? To mu dai a mazhabinmu na Imam Malik ya ce yanka ba zai taɓa inganta ba sai an yanka maƙogaro, sai an yanka jijiyoyin nan guda biyu da suke gefen maƙogaro. Saboda haka sannan yanka ya inganta. Imamu Shafi'i ya ce yanka yana inganta ne da yanke abu biyu. Yanke abu biyu. Abu na farko maƙogaro, abu na biyu kuma almari'u. Almari'u jijiya ce ƙwaya ɗaya wadda ita ce abinci yake shiga ta cikinta ya shiga ciki ko? To wannan ita ce wadda in aka yanke ta to an raba mutum da rayuwa. Saboda haka Imamu Shafi'i ya ce ba lallai sai an yanka waɗannan jijiyoyin guda biyu na nan gefen ba. In dai an yanka maƙogaro, an yanka wannan jijiyar almari'u, to magana ta ƙare, domin da maƙogaro da wannan jijiyar su ne magudanar abinci da abin sha, wadda rayuwa ba za ta taɓa kasancewa idan babu su ba, kuma shine manufa daga almautu. Saboda haka sai Alƙurtubi, tunda ba Maliki ne, sai ce to Imam Malik da waninsa sun yi itibarin mutuwar dabba wato ta fuskar da Naman zai daɗaɗa. Kuma sannan wato za a bambance halal da haram daga gare shi, wanda yake fita da ƙad'ul audaj ɗin nan. Shi yasa Imamu Malik ya ce sai an haɗa da al-audaj ɗin, kuma shine mazhabin Abu Hanifa. Kuma akan haka hadisin Rafi'u ɗan Khadijin yake nuni cewa ma an harar dama. Kaga in kana son ka ga zubas jini, to sai ka taɓa waɗannan jijiyoyin nan guda biyu. Saboda haka malaman Malikiya na Bagadada, wanda suke bin mazhabin Imam Malik na Bagadada ko, to suna cewar Imamu Malik ya sharɗanta in za a yanka dabba cikakken yanka na inganci, to ana so a yanka abu guda huɗu. Na farko, ya sharɗanta abu guda huɗu. Na farko, alhulqu, maƙogaro ko alwadajai, waɗannan jijiyoyin guda biyu. Sannan kuma almari'u, ita wannan jijiyar wadda take kai abinci yake bi ta cikinta. So da haka wannan kuma maganar Abu Saur ce, kuma maganar Laisu bin Sa'ad ce. Sai dai Imamu Malik almajiransa ɗin sun saba cikin idan aka yanke jijiyar ƙwaya ɗaya fa, tunda guda biyu ne, in aka yanke ƙwaya ɗaya aka yanke wuya fa, shin yayi? To ala ƙaulaini ne, wasu sun ce yayi, wasu suka ce a bai yi ba. Sannan ina ne za a saka wuƙar in an zo yankan? To malamai sun gamu cewar yankan nan ana in dai a wuya ne aka sa wuƙa, kuma ta hatal galsa mace, wato ƙarƙashin maƙogaro kenan ko, faƙat tammati zakatu, yanka ya cika yayi. An fahimta? Sai dai inda aka yi saɓani, idan mutum ya yanka saman maƙogaron kuma yankan ya ja ya ja har ya shigo jiki, wannan yankan ya yi ko bai yi ba? Shi ma suka ce ala ƙaulaini, magana biyu ce, akwai wanda suke ganin bai yi ba, akwai wanda suke ganin a zai yi. To suka ce idan ko mutum ya yanko ta ƙeya fa, kuma ya taho yankan ya zo har ya kawo maƙogaron ya yayyanke waɗannan jijiyoyin, shi kuma yaya yankansa yake? An fahimta? Saboda haka suka ce lamtu ukal, ba za a ci ba a wajen wato malaman mazhaba kenan na Malikiya. Imamu Shafi'i shine a mazhabarsa ya ce tu'ukalu, za a ci, li'annal maqsuda qad hasala, domin abin da dai ake nema din, waɗannan abubuwan da ake so a yayyanke din, a ya riga ya yayyanke su. An fahimta? To amma wannan sha'anin yanka suka ce akwai nau'i na ibada a cikinsa, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi yankan nan. An fahimta? Ya yi yanka ya kuma soki. Da zai yi yanka wuya ya yanka kuma ba ta baya ba. An fahimta? Da zai kuma yi suka aka ga ya soke karankarma ko allabba. So da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana bigiran da ake yankawa, ya ayyana bigiran, kuma ya bayyana fa'idarta ko ma an harar dama wa zukira smullahi alaihi fakul. So da haka idan aka yi watsi da hakan, aka yanka kuma sabanin yadda wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam din yayi aka saba, to ai ba a ci ba saboda wannan wato gushewar sharaɗai din. To shikenan, wani kuma yana cikin yankawa bai kai ga yanke waɗannan abubuwan ba, kuma sai ya ɗage wuƙar ko, to shi kuma sai ya ɗage, to shi kuma ya wannan yankan kenan? An fahimta? Da ya ɗage kuma sai ya yi maza ya mai da wuƙar da gaggawa ya ci gaba. Shin wannan a ci ko kuma ya zama mushe ba za a ci ba? An fahimta? Suka ce yujzi'u, in ya ɗaga sai a sa shi ya sauri ya koma. An fahimta? Wasu suka ce yujzi'u, in ya ƙarasa ya ciccire ya yi, kuma shine abin da ya fi inganci, duk da akwai masu zafi da suka ce a ai magana ta ƙare, amma dai wanda suka ce yankan yayi shine ya fi inganci. To waye ya kamata ya yankan ne? An fahimta? To an so wanda zai yi yanka ya zama wanda aka yarda da halinsa, kyawun halinsa, na ɗaya kenan. Na biyu kuma man a ɗaƙahu, Ko da kyan hali kuma sai da ɗaƙa. Wani matsoraci ne, an fahimta? Saboda haka a bashi yanka kuma ya je ya fara yanka kuma ya ce ba zai iya ba, kuma ya fara yanka. Ina fata an fahimta. Kaga nan yanka ya zama na mutum biyu kenan, wani ya fara wani kuma ya ƙarasa. Ina fata an fahimta. Saboda haka wanda zai iya, ko kuma a'a wani bai da power, idan an zo yankan yana yi kuma zai wahalar da dabbar da za a yanka saboda bai da ƙarfin da zai iya yanka ta lokaci guda. Saboda haka ya zama yana da ɗaƙa, kuma ya zo da yankan afsa sunnar yankan. An fahimta? Namiji ko mace, ai mace ma ta iya yanka. An fahimta? Kuma ya zama wanda zai yanka inda yana da ɗaƙar, baligin au gaira baligin, ba lallai sai wanda yake baligi ba. Idza kana musliman, idan dai ya kasance musulmi, kai auki tabiyan ko ba nasari ko ba yahude ma, duk in suka yanka sai a ci. An fahimta? Wa zabuhul muslimi afdalu, amma yankan musulmi shine mafifici daga yankan banasari. An fahimta? Amma nusuki ba mai yankawa sai musulmi. An fahimta? Yawwa, idan kaman dabbar hajji ko kuma talayya, to idan ba nasare ya yanka sun yi saɓani cikin sha'anin a ci ko ba a ci ba. An fahimta? Wasu sun ce a ci, wasu sun ce ba za a ci ba. Amma dai a matabbacin zance a mazhaba ta Imam Maliku sun ce ba za a ci ba. An fahimta? Amma dai Malam Ashabu ya ce za a ci. Wannan kenan. To shi kenan. Tunda ana maganar al-mauquza ko da kuma sha'anin yanka, to akwai dabba wadda take yadda kaga naman dawa bai saba da mutum ba, ita ma sai ta zama haka. Ga ta dabba ce ta gida, amma kuma sai ta zama bata saba da mutum ba. Ko kuma a'a, ta saba da mutane, amma lokacin da aka zo kawai sai wani yanayi ya tashi, kawai sai ta zauci. An fahimta? To mastauhasha minal insi kenan sunan wannan dabba, mastauhasha minal insi, wadda gaba ɗaya ta nuna bata san mutum ba, ta birkice, ta hargitse, kuma sai zamana wato kusantar ta ma ka iya zama ƙalubale. An fahimta? To me abin da malamai suka faɗa cikin wannan dabbar wadda in an zo yanka ta ya za a yi? To malamai suka ce lam yajuz fi zakati illa ma yajuzu fi zakatil insi. Yadda dabbar da take wadda ta saba da mutum ake yanka ta, to ita ma din wadda ta zauce ɗin nan ta bakinta, to ita ma dai dole a san yadda za a yi mata yankan da za a yi irin yadda ake wa waccan. Wannan ita ce maganar Imam Malik da almajiransa da Rabi'atu da Laifu dan Sa'ad. To haka wadda ta fada cikin rijiya ita ma, shin akwai wata dama da shari'a ta bayar ana kallon ta ga ta can a rijiya ta kusa sharafa za ta mutu, sun za a tsira mata ido, ana a zuba mata ido ta mutu, ko ku akwai wata dama da shari'a ta bayar wanda za a yi wani abu kuma ta halatta a ci? An fahimta? To suka ce wadda ta faɗa cikin rijiya ita ma dai sai dai a cin mata, a je a yanka ta tsakanin wato wuyanta, maƙogaranta da karankarmarta a sunnar yanka. Amma fa shashin mutanen Madina sun saba da wasunsu a wannan mas'alar, kuma hadisin Rafi'u dan Hadijin ɗin can yana cikin wannan babin kamar yadda ya gabata ko da cikonsa bayan faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam famudal habashatu ko. To cikon hadisin ai ba mu ƙarasa ba, da muka kawo cewar gobe za mu haɗu da wasu mutane kuma wato ba mu da ma iya haɗuwa da yanka ko ba mu da ko abin yanka ko ya ce ma iya yanka da abu kaza da abu kaza ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa bayani. To a cikin ƙarashen hadisin abin da ya ce wa asabna nahaba ibilin wa ganamin, mun sami da muka je ɗin kuwa da aka samu wato garken raƙuma da tumaki, sai ce fanadda min haba iro, kawai sai wani raƙumi ya gudu. Da ya gudu kawai sai wani daga cikin wanda ake tare da su sai ya harbi raƙumin nan da mashi, kamar yayi farauta, kamar yadda masu farauta, sai ya harbe shi da mashi. Wannan mashin sai ya tsare masa shi. Da aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inna li hadhihi al-ibli awabida ka awabidil wahshi. Waɗannan raƙuma da kuke gani suna da wata ɗabi'a, wato ta rashin sabo, wani lokaci su zauce, su zama kwata-kwata ba san mutum ba, ba saba da shi ba, su nuna ba san shi ba, irin yadda naman dawa yake da wannan ɗabi'ar. Manzo Allah sai ce fa idza galabakum minha shay'un, idan wani abu daga cikin raƙuma ya rinjaye ku a irin wannan yanayi, to fa alu ya kaza, irin yadda wannan ya jefe shi da kibiyar nan, to ku yi masa haka. A wata riwaya kuma ya ce fa kuluhu, ku ci. An fahimta? To wannan ita ce mazhabin Abu Hanifa da Imamu Shafi'i. Suka ce cewar da manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a iya harbin sa, a iya masa yadda aka yi wannan, to dalili ne a bisa cewa yin hakan yanka ne. An fahimta? Har yau suka kafa hujja da hadisin Abu Dawud da Tirmidhi daga Abul Ushara da babansa ya ce na ya ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam, amma takunu zakatu illa fil halqi wal labbati, wai ita yanka ba ta kasancewa dole sai a wuya da karankarma? Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce law da anta fi fakhizi hala ajza'a anka, da kayi suka a cinyar dabbar da ya isar maka. An fahimta? Wannan hadisi har Imamu Ahmad dan Hanbali ya ƙayatar da shi, ya sa waye daga cikin ya ce a rubuta masa a wannan hadisin. Amma Abu Dawud ya ce aiki da wannan hadisin ba zai inganta ba sai a irin wadda ta surmiyo da kuma ita dabbar da ta bakinta ɗin nan ta kiɗime. An fahimta? Ko da sa ne kuwa sai a harbe shi da kibiyar. Ina ba ta an fahimta. Saboda haka ya birkice yana neman in an tunkare shi zai iya halaka mutane, ko ya tsinke ya gudu, an rasa kama shi, kuma ana tsoron ma ya iya barna a gudun da yake nan. An fahimta? To Abu Dawud ya ce sai a yi masa irin wannan, a yi masa wato wannan harbi din. Ina ba ta an fahimta. To cikon wannan babi na babin yanka, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah katabal ihsana ala kulli shay'in fa idza qataltum fa ahsinul qitlata wa idza dhabhtum fa ahsinul dhibhata wal yuhidda ahadukum shafaratahu wal yurih dhabihatahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya rubuta kyautayi akan kowane abu. In za ku yi kisa ku kyautata kisan, in za ku yi yanka ku kyautata yankan, ɗayan ku ya wasa wuƙar yankan, ɗayan ku kuma ya hutar da abin yanka. Hadisin Muslim daga Shaddadu ɗan Ausu. To ya me ake nufi da kyautatawa abin yanka a wannan hadisi? To na farko, arrifqu biha, a tausasa mata. So da haka fala yasra'aha bi umfin, kada a kada dabba da yajin hanci, a kayar da ita da ƙarfin tsiya mek a maka ta da ƙasa, kada a yi haka. Sannan an kada ita an ɗaure ta, wala ya jurruha min mawdi'in ila akhara, kada kuma an kayar da ita an ɗaure ta a dinga janta, a dinga janta daga wani guri a kai ta wani guri. Sannan wa ihdadul alati, wasa wuƙar yankan. Sannan halarto da niyya lokacin yankan, a fuskantar da ita alƙibla, a yi da gaggawa yankan, kada ana yi ana laƙai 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 laƙai, a'a. Sannan a yanke waɗannan jijiyoyin guda biyu wadda jaina a yanka wuya kuma. Sannan a hutar da ita, a barta har sai an ji, wato bayan an yanka ta kuma a barta har sai an ji ta rasu. Sannan in fiɗa za a fara fiɗa. Sannan kuma a yi wa a yi furci da baiwar Allah bayan an yanka ta, a gode masa da wannan ni'imar. Me yasa? Bi annahu sakhara lana ma law sha'a la salladahu alaina. A gode wa Allah, a yi itirafi cewar Allah ya hore mana abin da sa ƙwaya ɗaya in ya taso ku gaba ɗaya sai ya tashe ku da gudu gaba ɗaya. Ko dan dai girman zaki bai kai girman sa ba.
Ko? Amma yanzu zaki ƙwaya ɗaya in ya zauce daga ƙofar ruwa ya danno jama'a aka dinga gudu, to har gidan sarki. An fahimta? To ka ga sa ɗirkeke da wannan ƙahon, Allah kuma ya hore shi a kama shi a kwantar da shi a yanka shi. In Allah bai so ba, to bayan an yanka shi kuma a yi furci da ni'imar da Allah ya yi ta hore shi gare mu. Wa abaha lana ma law sha ala haramu alaina. Kuma ya halatta mana abin da ya so ya ce ba za mu ci ba. Ko ba haka ba? Ai an haramta wa Yahuda abubuwa da yawa irin waɗannan. To sai mu ya halatta mana. To wannan yana daga cikin ihsani kenan. Rabi'atu ya ce daga cikin ihsani a sha'anin yanka dabba, Allah yuzbaha bahimatun wa ukra tanzur ilaiha. Kada a zo a kawo dabba a gabanta a yanka wata kuma. An fahimta? A ɓoye ɗayar a yanka sannan a kuma kawo ɗayar. Amma tana kallo a yanka sannan ita ma a kada ita a yanka ta. Rabi'atu ya ce ka ai haka. Duk da an hakaito halaccin yin haka, amma wal awwalu ahsanu, yin na farkon shi yafi. An fahimta? Kada a dinga haɗa dabbobi guri guda ana yanka wannan, ana yanka wannan, ana kowace tana kallo. Shi yasa muka tsaya muka ce za mu yi magana da yawa akai, saboda sha'anin yankan gani ake kamar shi ma wani abu ne kawai kawai da ka ake yin sa. An fahimta? Shari'a kuma tana da karatu a kansa. Ina fata an fahimta. To wannan kenan. Kada a yi haka. Amma in an yi suka ce ya halatta, amma dai ba a yi ihsani ba kenan. Shi kuma kyautata kisa wannan cikin kowane abu ne, a sha'anin dabbobin, a sha'anin kisasi, a sha'anin alhudud shi ma. An fahimta? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hana shari'atu shaitan. Mun dan yi magana a kansa. Menene shari'atu shaitan? Shine a yanka dabba, wato a yanka ta yanka ɗan kaɗan, ba a kai ga ba a yanka waɗannan audaj ɗin ba, sai a barta ta mutu. Manzo Allah sallallahu ya hana haka. Ya zama jini ne kawai ya dinga zuba, wannan sha'anin zubar jinin shi ya kashe ta, amma ba wai an je an tadda mayanka an yanka ba. An fahimta? Shine shari'atu shaitan. To wannan yadda bayanin wato matsaloli kenan da suka zo akan sha'anin yanka. To ma zubiha alan nusbi, ko mun yi magana a kansa, shine wato yankawa gumaka dabba, a yanka da niyyar bautan gumaka. In an yanka nusub ɗin duwatsu ne, saboda haka suke bauta musu, sai su zo su yanka musu wannan dabbobin, kuma a ibi jinin ma a je a zuba. An ce duwatsun nusub ɗin sun kai 360, salasu mi'atin wa sittina hajaran, duka ababen bautar su ne suke zuwa su yanka musu dabbobi sai su kai musu, saboda haka a zuba musu jini a kai. Allah ta'ala ya ce to yankan da aka yi akan haka to haramun ne musulmi ya ci. Sannan alistik samu bil azlam. Alistik samu bil azlam aka ce wato duk wata hanya da za a bi ka san rabanka na alhairi ko akasin haka. An fahimta? To alistik samu ne bil azlam. Duk wata hanya da za ka bi ka san meye rabanka, a duba mun gobe kasuwan nan akwai nasara ko ba nasara, an fahimta, ko akwai ciniki ko ba ciniki. To a kowane irin abu ne za a yi wannan, to suka ce alistik samu ne bil azlam. An fahimta? A ita shari'a ta fi so mutane, wato abinda aka fi so mutane su ginu akan tawakkali, akan dogara da Allah. Saboda haka shi yasa duk abin da zai yi munafati da dogara da Allah, shi shari'a ta dinga tsautar da shi. Kuma sannan hanyoyin da ake bi na ƙoƙarin sanin me zai je ya zo. To akwai abin da yake faruwa zurfi a cikin wannan yakan bayi mutum ya dinga haƙƙaƙe gaibu. An fahimta? Shi kuma wannan kuskure ne, kamar yadda Malam Adamu Tagwayen Gida ya faɗa. Haƙƙaƙe gaibu da hana Allah iko. An fahimta? Idan kai zurfi a ciki, akwai wani yanayi da za ka gani sai ka ce wallahi abu kaza ba zai faru ba. A'awa ne gashi ka ce billahi azum ba za a yi ba. Zai rantse da wallahi ba za a yi ba, saboda ya riga ya gama yadda da abin da ya yi bincike a kai.
Ina fata an fahimta.
Na'am.
To wannan kaga haƙƙaƙe gaibu kenan. An fahimta? Kuma a cikin haƙƙaƙe gaibun kuma akwai hana Allah iko. Ko? Ai wance wallahi ba za ta haihu ba. Ya aka yi ce ai kamar ɗinta ne ko? Sai ni kamar ɗinta ne gashi nan yayi tarbi'i da zuhal ko yayi tarbi'i da rana. Ai wannan ko an aure ta ba za a samu. A'a, ce wallahi ba za ta haihu ba. An fahimta? To kaga ilimi aka bi aka gani. Ilimi ya ce eh wancan ta yi tarbi'i da rana, kallon akwai daraja kaza tsakaninsu, so da haka to ba za ta haihu ba, za ta haihu. To kaga a cikin bayan ka haƙa gaibu kuma ka hana Allah iko. Don wannan ilimin bayansa akwai wani ilimin na Allah wanda ba sani. Ina ba ta an fahimta. Yawwa, to saboda haka shi zurfi a ciki to shi yake kawo haƙƙaƙe gaibu da kuma hana Allah iko. To wannan kuma shine kuskure a ciki. Sai Malam Adamu ya bayyana iyaka ta haddin inda kada a wuce a cikin bayanin ilimai da bayanai irin waɗannan, sai ce a bayyana kaza a ce nahisi ne, a bayyana kaza a ce sa'idi ne. Ya ce wannan duk ba laifi ba ne, da haka Allah ya ajiye abubuwan tabaraka wa ta'ala. Ai abu kaza sa'idi ne, ai abu kaza nahisi ne. Ya ce wannan ilimi ne ba komai. Da ya zo fassarar burujan wa zayyana ko a cikin suratu Ibrahim ne, ina ga a tafsirin da ya zo maganar burujai ya faɗe su, sai ya ce wannan duka ilimi ne su, amma abinda ba a so haƙƙaƙe gaibu da kuma hana Allah iko. Amma abu kaza a ce Allah ya ajiye shi, abu kaza sa'idi ne, abu kaza nahisi ne, abu kaza kaza ne, abu kaza, a faɗi abu yanda yake kuma a jingina ƙudura da ilimi zuwa ga Allah, wannan lafiya. An fahimta? Yawwa, amma haƙƙaƙewa a ce ai kaza kaza, to wannan shine abin da yake wato ya shiga cikin jumlan muharramat, dan shine abin da aka guda a dukkan ilimai, abin da shari'a ta guda, wato zari'ar da shari'a ta toshe kenan. Ina ba ta an fahimta. Yawwa, saboda haka duk abin da shari'a kuma sai ta bada istikhara, wadda idan kana so ka san wani abu to sai ka yi sallah raka'a biyu, ko sai karanta addu'ar Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika har zuwa ƙarshen addu'ar. Sai ka ce da akwai gurin da Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, ko sai ka faɗi me lamarin, kaza ne da zan yi kaza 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 kaza, khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibata amri, ko wa ajilihi wa ajilihi, to faqadurhu li, ko thumma barik li fihi, ko wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibata amri wa ajilihi wa ajilihi, to fasrifu anni wa sirfni anhu wa qadur li al-khayra haythu kana. An fahimta? Ai ba za ka ga saɓani ba. An fahimta? Yawwa, to ai da Allah kai shawara ba. An fahimta? Yau ko babban mutum ka je ka ce masa kana neman shawararsa akan al'amari, kuma abin da ya faɗa shi za ka yi, duk abin da ya ce maka kawai shi za ka yi, ai zai tsaya ya jinjina wata me ya kamata ya gaya maka abin da akwai mafita, ko to balle rabbul alamina. An fahimta? Ka ce Allah gashi na baka zaɓi, ka zaɓa mun. An fahimta? Zai zaɓa maka abin da yake abin da ya fi alheri. Abin da dai mutane ba sani ba shine ba fa wani abu ake gani ba. An fahimta? Yawwa, ba wani abu ake gani ko a zo a mafarki a gaya maka a ce kaza za ka yi, za a iya gaya maka, za a iya, amma ba sharaɗi ba ne. An fahimta? Abu ne za ka ji a zuciyarka. An fahimta? Kuma abin da ya tabbata shine alkhairi. Sai dai ana yi, ana maimaita, ana maimaita. So da haka za ka iya yi sai Allah da abin nan sai ya dabaibaye. Wani zai ce ai abin na ƙara san abin, to amma kuma hanyar da za a cimma abin kuma Allah duk ya toshe ta. To kakka da mu sai asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Da yawa za ku so abu kuma sharri ne gare ku, da yawa kuma za ku ki abu alheri ne gare ku, domin wallahu ya alamu wa antum la ta'lamuna. Allah ya san gobe, ku san gobe ba. An fahimta? Kai yanzu kawai ka sani. Da haka kai abin da kake ta amoki a kansa kake ta da zai zo a baka shi halaka kama zai. Allah shi ya san haka.
Tabaraka wa ta'ala. Da ka roƙa ka ce sai ka nemi zaɓin sa, Allah abin nan ai kowa to ya san halaka ka zai, sai ya hana ka. Ina fata an fahimta. To ka gani shikenan, da haka istikaran nan ita dai illa iyaka ana yin ta, ana daɗa maimaita, ana daɗa maimaita. Kuma sannan in son samu ne ka yi ta irin lokacin dare ɗin nan, can cikin dare, lokacin da wato sulusun lailil akhiri kenan ko? Yawa, sulusun dare na ƙarshe, abin da ya kama irin daga 2n dare zuwa kafin alfijir ya keto sadiki, ka yi ta a wannan lokacin domin lokacin ijaba ne, to za ta fi shiga. An fahimta? Bayan Allah managarta ba sa gabata yin wani abu muhimmi a cikin rayuwa ba tare da yin wannan istikaran, sai sun yi ta sannan suke yin abu. An fahimta? To so da haka duk waɗannan alistiksam ne bil azlam, duk nau'o'insu da duk wani nau'i da za a bi a ce za a san wani abu da zai faru gobe mai kyau ko mara kyau, suka ce yana cikin alistiksam bil azlam. To abu na 19, to fa akwai kuma fata, akwai alfa'alu, dan ka azaci shi kuma yana cikin wannan. Dan an zo Haibara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Haibara, ana cikin tafiya hanya ta rabu gida biyar ko? Yace wacce ce hanyar da za aka ce duk hanyoyin nan mun bi za ta kai mu ya Rasulullah? Manzo Allah ya ce to a gayan sunan su. Ya ce wannan sunan ta kaza, wannan sunan ta kaza, wannan sunan ta kaza. Ya ka faɗi wata mai suna mai kyau, ya ce to ita za mu. Alfa'alu kenan. An fahimta? Kaga wannan ai sai a ce misali, ai tunda an faɗi sunan nan mai kyau, to kenan kamar shi ma ana ganin cewar wani abu ne mai kyau zai faru. To wannan fa'alu ne, ya halatta yi. Ina ba ta an fahimta. Yawwa, kamar mara lafiya, in yana rashin lafiya sai ji ana ta yana cikin rashin lafiya, an yi addu'a akan Allah ya bashi lafiya, sai wani ya shigo mai suna Salim. An fahimta? Wannan fa'alu ne ai sunan waraka kenan. Salim, Salim ko? Saboda haka sai fa'alu ne wannan ba shi yasa aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son ya ji suna irin su wato Rashid, yana so ya ji suna irin su Najih alaihi salatu wassalam. An fahimta? Saboda waɗannan sunayen suna yin bishara da biyan buƙata da kuma cimma buri, kuma ta kansu sai zama ana kyautatawa Allah zato, kuma shi ana inda zanni abdi bi. An fahimta? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kin camfi, domin camfi shi kuma yana cikin ayyukan masu shirka, kuma yana jawo mummunan zato ga Allah. Bambanci tsakanin fa'alu, fata nagari da Bahaushe ke cewa lamiri, bambancin fata da camfi, shi fata ana yin sa ne ta fuskar kyautata Allah zato. An fahimta? Shi kuma camfi ana yin sa ta fuskar dogara da wani abu ba Allah ba. An fahimta? Kaga kenan za a ce ai wannan kasuwar dirrin da wani ya shigo ta gobara ake, sanda ya shigo shekara nan ya zo aka yi gobaran nan, rana kaza ba da ya zo gobaran nan yau, to shikenan yau sai a ce misali ya shigo sai a fara kwakwashe kaya. To wannan camfi ne. An fahimta? Yawwa, me yin haka baya cikin wato wanda za a kwashe su 70,000 ɗin nan bigairi hisabin wala azabi ko? Da aka tambayi manzo Allah su waye waɗanda, sai manzo Allah ce humul lazina la yarquna wa la yastarquna wa la yatadayyaruna wa ala rabbihim yatawakkaluna. Su ne wanda ba sa yin harkar bori, sannan ba sa yi, ba sa nema a musu, kuma ba sa yin camfi, suna dogara da Allah. An fahimta? Ko ka fito ka ga wani za ka fita kasuwa, sai shi kenan daga gan shi da gaje kasuwa ya aka sace maka wani abu naka ranar ko? Bayan an yi watanni ka kuma fitowa ka kuma ganinsa, da kuka gan shi sai wani ibtila'i ya kuma samun ka a ranar. To bayan an kuma ɗaukar lokaci daga fito ya ga gaje ka ce wa aka fita bai ka dawo. To wannan duka ɗaira ne. An fahimta? Camfi ne. Ya ce wa min nari jalun ya taɗayyaruna. Ya Rasulallah alaihi salatu, akwai waɗanda suke camfi a cikin mu. Yace zalika shay'un yajidunahu fi sudurihim fala yasuddannaka. Yace wani abu ne suke jin sa a ƙirjin su, kai kada ya tare ka in ka ga in su sun yi abun, kai kada ya hana ka yin abin da ya kamata kai. Ina fata an fahimta. Saboda haka to camfi wannan bai da kyau. Yawwa, amma alfa'alu wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son fata nagari. Alaisa shine alkalimatu salihatu yasma'uha ahadukum, kalma ta gari Wato da ɗayan ku zai ji ta. Zalikum fisqu. Ko lokaci yayi?
Na'am.
Ko to mu tashi nan. Gwamna kai mu ayat tana da matsaloli ne ga sunan guda 27, sai mu tashi kan kamar zo ƙarshe Allah ya.
Okay.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.